Wato wannan gwamnatin da muke ciki a yanzu, kafin ita na san akwai doka, ban san yanzu fa ko an saki, ta haramta mallakar makami ba bisa ƙa'ida ba. To in dokan nan tana nan, ina aka ajiye ta? Kuma ya aka bari waɗansu mutane jahilai suke samun makamin nan, kuma ta ina suke samu? Tambaya nake yi. Idan ko waɗancan sun ci bilis, kuma wancan dokar ta mutu ba ta, to ni ma zan ba da shawara in fa ba ta. Al'umma waɗanda irina ƙauyawa waɗanda muke noma da kiwo, mu ma ko juyin gona ne mu sayar mu mallaki makamin don kare kanmu. Na farko, ya aka yi suka samu labari ya mutu?
To ni ma abin da nake.
Na biyu, ya aka yi suka san cewa ga abin da ya kashe shi bayan yana hannunsu kusan sati 2? Me yasa ba a yi ƙoƙarin karɓo shi tun kafin su kai ga yi masa illar da zai mutum ba? Wa ya kawo gawar?
Ana aka
Daga ina aka ɗauko gawar? Ya aka yi aka anshi gawar? Saboda ko ina zaune gidana akan gado sai na mutu wallahi. Kuma inda Allah ya rubuta min in mutu, nan gurin zan mutu, ba zan tsallaka shi.
A ba dama ba aka ce.
To saboda haka Christopher Musa gani, a gaya masa gani. In ma na ganin zai firgita 'ya'yan cikin gari ne lusarai waɗanda ba san ni na sha taka ƙaya ɗunɗu wallahi, in zauna in cire kuma in ci gaba da tafiya. Saboda haka wannan in ita ce dabararsa, in ita ce hikimarsa, in kuma ita ce za ta kawo sauƙi, gani na ba da kaina.
To haka yake, masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, sannu da sake kasancewa da ku a cikin shirin na zauren dimokuraɗiyya. Shiri ne da ke tattauna batutuwan siyasar nan cikin gida Najeriya har ma da tsallake. Wani lokaci shirin yakan waiwayi al'amuran yau da kullum. Kamar kullum, suna na Sha Abdullahi. Kuma ni ke jagorantar shirin. A tare da ni a cikin zauren akwai
Muhammad Dan Auta.
Dan Auta, barka shigo a cikin zauren.
Malam Shu'aibu, barka da ƙoƙari da kai da wannan gida na ku mai albarka.
Ya Najeriya?
To Najeriya ƙasar mu ta gado, ga mu a ciki.
To Allah ya zaunar da Najeriya lafiya.
Amin dan sayyidina Rasulullah.
Ɗan Auta, ka san abin namu da yawa, to amma yau ina so mu kalli wato ɓangaren wato mutuwar wannan janar soja Rabe Abubakar da ya rasu a hannun 'yan bindiga. To rasuwar tasa ta biyo baya da ƙura. Ma'ana kaga ya kwashe aƙalla makonni 2 a hannunsa da shi da iyalin shi, kuma sai ya zo ya rasu. To bayan rasuwar tasa gwamnati ta yi gabas, su kuma iyalin shi suka yi yamma. Misali, gwamnati tana magana ne akan hawan jini da waye da waye ya ajalin shi. Su kuma 'ya'yan suka ce ba shi da hawan jini, ba shi da waye, ba shi da siga, ba shi da waye. Kuma daga baya wasu rahotanni suka fito suka ce maciji ne ya sare shi a ƙafa. Dafi ya kashe shi a daji tunda babu magani. To idan ka kalli wannan fuskar shi ma mu ajiye shi a gefe, duk ina so ka kalli wannan daki-daki. Sai kuma aka zo maganar shin wai ɗan Auta, a ina aka ga gawan nan aka ɗauko ta aka kawo ta tsakiyar gari aka yi mata sallah? Idan da yadda za a yi a san inda gawar take har a magana su a karɓo su, to ita matarsa da ake da ragowar rayuwarta wanda ta fi gawar muhimmanci yanzu, da aka yi aka baro ta a can. Duka kalli irin wa'annan, ka kalli kai wayan maganganun gwamnati, ka wayan maganganun Isiyaka ɗan cikinsa da aka yi maganganu da su, ya kake kallon wannan batu?
To alhamdulillah, masu kallo da sauraro, assalamu alaikum. Malam Shaibu, da farko muna yi wa Allah maɗaukakin sarki godiya da Allah ya yi mana gamdakatar da ire-iren waɗannan kafafan. Idan da ba don taimakon Ubangiji akwai irin waɗannan kafafan na zamani ba, to tun ina ƙarami ma ni, tun ban san mecece gwamnati ba da yawa, na san akwai ƙarya, rumbun ƙarya a gidan gwamnati, rumbun ƙarya wanda su suke ɗaukowa su yi amfani da shi. Kai tun fa ban tun ina primary school na fahimci wannan. To lokacin ko da nake da primary school, lokacin shaiɗan na ɗan ƙauye. Lokacin rashin imani ba a fige mai gashin shi ya dawo tsirara ba. Lokacin jin kunya tana da gida. Yanzu kaga kunyar ba ta da gida.
Ga shaiɗan ya waye.
Ga shaiɗan ya waye. Ga shi rashin imani ya fito tsirara.
Ga rashin tausayin
Ga rashin tausayi da jin tsoron Allah. To na ajiye wannan, bari in shigo cikin topic ɗin da ka shimfiɗa na batun ba mutuwa ba. A'a, batun kashe zaka ce. In ka ce mutuwa wata abu ce wacce aka sa Natural mutuwa.
Natural mutuwa.
Wato batun kashe wannan bawan Allah ya zama wasu abubuwa waɗanda suke tawo mana shine kusan na biyar in ban manta ba.
Akwai Janar Alƙali. Akwai wani matashin soja, na manta sunan shi.
A Kaduna, ɗan Kaduna ne.
Ɗan Kaduna. Sannan akwai Sarkin Gobir. Sannan ga wannan. Kashewa, ba wai mutuwa ba. A'a, an kashe su.
Eh, ka san a Hausa in aka ce mutuwa za ta tsaya a gurbi An tausasa.
Ai wani wato wata kalma ce da kowa yake amfani, an tausasa ta.
Thank you. Irin natural mutuwa, wani ya rasa asibiti kaza kaza kaza.
ba da gangan bane, yawa bai da lafiya ko ciwon farar ɗaya da sauransu.
Na gane.
To kisa. To shi kisan nan, ya ake kisan nan? Su waye suke kisan nan? Menene dalilin yin kisan nan? Me yasa aka bar kisan nan? Shine abin da zamu ɗora tukunyar, sai mu ɗan buɗa mu ga me ke cikinta. Domin idan da ba dan akwai irin waɗannan guraren ba, kamar yadda na faɗa, sai dai a gaya ma wancan labarin ma ya ba gwamnatin kunya. Inda akwai kunyar, kamar ina na gaya ma, rumbun kunya tuni ya rushe a gidan gwamnati. Ba ta jin kunyar yin ƙarya. Ni na faɗa, gwamnati yanzu ba ƙarama ba, ba babba ba, ba 'yar makwayo ba, ba ta jin kunyar yin ƙarya. Domin me? Idan baka tantance labari ko bayanin ba, me yasa suka ba da dalilin mutuwarsa? Ya kai suka samu dalilin mutuwarsa? Waye ba su labarin dalilin da ya sa ya mutu?
Ƙwarai kuwa. Tunda da shi a gawa ya zo.
Tunda dai shi a gawa ya zo.
Ƙwarai kuwa.
Kuma mu a fahimtar mu an kashe shi ne, domin da ransa aka kama shi, da lafiyarsa aka kama shi, Da iyalinsa.
Da iyalinsa.
Menene ya biyo baya? In ma maciji ne ya sare shi, waye je ajiye shi gurin da macijin yake? Idan ma hawan jininsa ne ya tashi, wa ya tasan masa da hawan jinin? To saboda haka sula ce ta an kashe, kuwa an kashe, wanda ya kashe shi ma zai mutu. Bari mu ajiye wannan. Bari in zo in gaya maka cewa Najeriya, Allah ya yi mu cikin ƙasar Najeriya, amma bisa fahimta ta, Malam Sha'ibu, in ka rayu a Najeriya cikin mulkin APC, APC kawai ka rayu, Allah ya sa kai wa fati, in Allah da gwamnati, a fahimta ta fa zan faɗa, ba wai abu ne wanda yake tabbas ba, ba kuma a rubuce yake ba, amma ta ɗauke ma nauyin zunubanka kashi 60, sai ka ji da 40.
Da ka je aljanna kawai za ka-
Eh, kawai in Allah yarda, muna sa ran haka, matuƙar kai dai ka mutu kana da imani, kana bauta ma Allah. In Allah da gwamnati wacce ta rayu tare da kai, wacce nauyin kare rayuwarka, dukiyarka, mutuncinka, al'adarka, addini ya rataya a kanta, ta ƙi ta watsar, in Allah da ta kwashe ma kashi 60, sai ka ji da 40. Abin da ya sa na faɗi haka, saboda shi mulkin da Allah ya saukar da shi a bayan ƙasa, ya ɗabbaƙa shi, ya yadda a yi shi, cewa i kalifatan ne fil ardi. Wato me ake khalifa? Wato wasu kamar mataimakan Allah ne. Duk da Allah ba a taimakonsa, amma kuma shi ya ce a taimake shi a wani guri da ya faɗa a cikin Alƙur'ani, in tansurullaha yansurkum.
Ƙwarai kuwa. Yansuru.
Kaga akwai taimako.
Ƙwarai kuwa.
Kuma Allah ne ya ce ka taimake shi da me? Da gaskiya. To in ka zama maƙaryaci, kaga baka taimakon Allah. In ka zama maƙaryaci, ba ruwan Allah da kai. Domin idan kana so ka zama munafiki cikakke, yi ƙarya, dan sai ta haifi biyun. Ita ta haifi biyun.
Ƙwarai kuwa.
Ita take ƙarya take sa ka ci amana.
Ƙwarai kuwa.
Ƙarya take sa ka karya alƙawari. Saboda ka ita uwarsu ce, da ka aure ta ka tabbata munafiki. Shi kuma munafiki shine ma ake shirya kiraren wuta da shi. Allah ya sauwaƙe.
Kafin kowa Amin.
Muna cikin takaici da alhini na rashin iya gudanar da mulki a ƙasa irin ta Najeriya. Muna cikin takaici da alhini, domin idan da ana jin kunyar Allah, da bai kamata a ce ɗan adam da ka zo domin kai masa waɗancan abubuwan da lissafa, kuma shine ya zama kadara, shine ya zama dukiya, shine ya zama haja, shi yake kasa a samu kuɗi. In ba a samu kuɗi ba, a ci ranka. Wai kuma akwai gwamnati? A'a, a dai canza wani abu, a dai kwai wani abu mai kama da gwamnati, ko kuma akwai gwamnati a baki, a takarda, a rubuce, a aikace ta kasa. Saboda haka ni ina ganin cewa matuƙar aka ce har ɗan ta'adda zai ɗau janaral, subhanallah.
Shekara 35 yana ma ƙasa bauta.
Ya ma kai munzalin ai ritayan ma. Saboda ko da bai kai ba, rank ɗin da ya ɗaura wata figo ce wacce in yana cikin kowace irin ƙasa ta duniya, recognized person, Wato wanda a iya shaida shi, a iya karrama shi, a iya kare mutuncinsa, a iya kyautata masa, a iya taimakonsa a duk gurin da aka gaya kasa.
Da shi da iyalin shi.
Da shi da iyalinsa.
Saboda bauta da ya ma ƙasa.
Sai aka samu wani tasha sakarai mashayi.
Ba a rabba boko.
Ba komai a kansa. To yanzu fa bisa fahimta gwamnatin biyu ce. Ai a fahimta ta ita ma nan nake faɗa. Akwai gwamnati mai tu'ammuli da kuɗin ƙasa da yin maganganun da suka ga dama a kan 'yan ƙasa da ƙasa, sannan akwai gwamnati mai ƙarfin ikon sarrafa 'yan ƙasar yadda suka ga dama. Eh, su suke da ƙarfin ikon sarrafa su domin su rayuwarsu suke ci, dukiyarsu suke ci, tozarta su suke yi, su da iyalansa da iyalansu. To kaga ita ma gwamnati ce, domin gwamnati abin da kake jin tsoronta ko dai ta kulle ka ko ta ma da hukuncin kisa ko shine ƙarshen abin da gwamnati za ta ma an kai laifi.
Ƙwarai kuwa.
To waɗannan suna yi. Kulle ka, kullewar ma ta rashin mutunci, tunda ɗaure ka za a yi.
Da wulaƙanta. A wulaƙanta ka.
Kuma a daji. Gara ma nan su gwamnatin na wasan kwaikwayon su suna ɗan kai ka wani gida su ce kana gidan yari. To wancan ni ban san sunan gidan ba.
Kuma ɗan auta ka Ƙwarai kuwa, ka san ni abin da yake ƙara dama mun lissafi a wannan sabgar.
Kana gidan daji.
Idan ka duba duk shekarar duniyar nan a kasafin ƙasar nan, za ka ga an narka manyan kuɗaɗe a ɓangaren tsaro. Amma kuma sai ka ga abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Amma na ga masu kallon mu suna ta kallon mu. Masu kallon mu, shirin zauren dimokuraɗiyya kenan inda muke tattaunawa da ɗan auta. Bar mu ɗan tsahirta, idan mun dawo sai mu ɗora.
Sanata Uba Sani ya buɗe sabon shafin inganta tattalin arziki, tsaro, ilimi da kiwon lafiya, da ɓangaren sufuri da sauran ababen more rayuwa na ɗanɗanon romon dimokuraɗiyya. Tashar Dimokuraɗiyya TV za ta rinƙa zaƙulo muku ayyukan daki-daki, ta hankaɗo muku don ku gani da idonku kuma ku shaida. Sai ku ci gaba da kasancewa da tashar Dimokuraɗiyya TV don kallon shirin kyan alƙawari wanda Hausawa ke yi wa laƙabi da cikawa.
To madalla, idan yanzu ka kunna, muna tare ne da ɗan auta a cikin zauren inda muke tattauna batun kisan gilla da aka yi ma janar ɗin soja a nan gida. Kaman kafin tafi hutun rabin lokaci, ɗan auta, ina gaya maka ana narka manyan kuɗaɗe, a ce an siyo bindigu, an siyo jirage, an ɗibi jami'an tsaro, an ƙara ƙarfi, an sa kuɗaɗe a ɓangaren kaza kaza, an yi ma jami'an tsaro welfare. Wai ɗan auta, yaushe za a gama da matsalar tsaro a Najeriya?
Na gode maka. Wato wannan gwamnatin da muke ciki a yanzu, kafin ita na san akwai doka, ban san yanzu fa ko an saki, ta haramta mallakar makami ba bisa ƙa'ida ba. To in dokan nan tana nan, ina aka ajiye ta? Kuma ya aka bari waɗansu mutane jahilai suke samun makamin nan, kuma ta ina suke samu? Tambaya nake yi. Idan ko waɗancan sun ci bilis, kuma wancan dokar ta mutu ba ta, to ni ma zan ba da shawara in fa ba ta. Al'umma waɗanda irina ƙauyawa waɗanda muke noma da kiwo, mu ma ko juyin gona ne mu sayar mu mallaki makamin don kare kanmu. Eh, wannan fahimta ta ce, amma fa sai in wancan abun ba shi. In ko yana nan, to gwamnati ta yi aiki akan wancan mu gan shi. Domin da ya riƙe makami yawo da shi, ko ba za ka yi ta'addancin ba, ni na san sai da izini, sai da sanin gwamnati, sai da halewarta, sai da sanin kai waye, sannan za ka mallaki wancan.
Ƙwarai kuwa.
To idan babu wannan ya kauce, in gwamnati ta sahala wannan ya wuce, ta sarayar da shi, to gwamnati ki fito ki gaya wa mutane, na ba ku izini, license na kuma ku mallaki makami don kare kanku. Mutuwan nan faɗe ce. Su ma bindiga ce ƙarfinsu. In akwai bindiga hannun mutane fa, dole akwai inda su ma ba za su shiga ba, don in sun shiga ba za su fita ba. Ko a yanzu akwai ƙauyaku da waɗannan marasa hankalin ba sa iya keta shi. Ko yanzu a jihohin Katsina, Zamfara, Sokoto da gurare da dama, Niger, ba za su iya ba ne.
Akwai, tabbas. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai akwai.
Don me? Don sun tsayi da kafafun su ma sun riƙe abin da suka riƙe za su kare kansu.
Ƙwarai tabbas.
To gwamnati, ina so in kina so ki dan sauƙaƙa ma mutane, goce waigi ki ce kin ba kowa damar riƙe makami in zai kare kansa, Shikenan, sai ku to sai mu haɗu. Ka to cutar da ni, na tsaya zan kare kaina. In na fi ƙarfinka in buge ka, in ka fi ƙarfi na buge ni, dama zalunci ka zo yi. Ni kuma ibada nake don in kare jadawalin mutunci na, rayuwata, dukiyata da iyali. Wannan na jefa ma gwamnatin tarayya, matuƙar ba waccan dokar, ko kuma ta mutu, ko kuma an kashe ta, an ba da izini, to ta fito ta announcing, tunda waɗancan ba announcing aka yi ba, amma sun nuna sun fi ƙarfin gwamnatin ne yasa suke riƙe makaman, yasa suke cutar da al'umma, ko ba tare da gwamnati ta ɗauki mataki ba. Sannan gwamnati, kin ji kunya, na ce kin ji kunya, gwamnati tarayya kin ji kunya. Ke ke da so, na rantse da girman Allah, yau in ni ne shugaban gwamnonin Arewa 19, in ni ne, jihohi kusan bakwai ne zuwa takwas muka fi wannan balahirar tsaron. Billahi azim za mu zauna in ba da directive kowanne gwamna ya kawo mun mafarauci wanda ake kira mafarauci guda 5,000. Biki zan wallahi. Wannan dajin gaba ɗayan shi akwai mafarautan da sun san shi wallahi, labi turba da kwari da tudunsa. Billahi lazi a taru. In gwamnatin tarayya ta kasa, ku gwamnoni ina ba ku shawara ku kira 'ya'yan gado waɗanda suke shiga dajin don kurege, a ba su dama. 5,000 5,000 sau takwas nawa kenan? Mutum 40,000. Billahi lazi a tanaji abinci, a baza su a kasa uku. Daga dajin Rogo sinan haka su haɗu da Zamfara su to su shigo Sokoto. Daga dajin Kaduna su ɗauka su nufi Niger, su dawo ta dajin Plateau ta nan wurin, a yi farautar ta sati 3. Duk wanda aka tarar a dajin ya kwanta dama kawai. Mutane su kare kansu, ka gan ba zauna lafiya ba. Wannan fa local shawara ce.
A to ai su suna da tasu shawarar, ɗan auta.
Local, ana ba su tawa ne ni. Local, ai ni local nake amfani da ita saboda ni local person To in dai ba su ɗauka ba, ba su so su ma su kawo ƙarshen abin kenan.
To ai sun ƙi yarda su ɗau takan tun wuri. A'a, su ga 'yan sandan jihohi suna ta kwafuta.
'Yan sandan jihohi ba za su iya ba. Na ce mafarauta 'yan gado waɗanda suke shiga daji don kurege su nake magana.
A'a, to yanzu da wannan magana da kai ta tuna mun magana da babban ministan tsaro Janar Christopher Musa ya akan cewar ana a bayanansa kamar martani yake akan ana nuna gazawar su, yanzu bari ya riƙa ɗaukan, za su kawo wani tsari da a riƙa ɗiban 'yan social media ana tafiya da su filin daga su gane ma duniya abin da ake sai zo su.
Na ce ina jiran goron gayyata, na rubuta. Ni ina jiran goron gayyata, amma ba zan tafi hannuna rabbana sai kamara ta ba ko sai wayan ɗauka. Ni na ce ina jiran, ai ba dai ni kaɗai zai tura dajin ba ko?
Ba kai kaɗai za ku tafi.
Zan tafi da sojoji ko?
Eh, ku je ga ku ga
Eh, to mu je. Na ce mu je. Ni kuma zan ba da shawarar da in Allah ya yarda sai mutum ya mutanen da sha, na gaya ma in ban da bindigar alawa a hannuna ba da ya sai karɓa, billahi azim, a irin waɗannan mutanen alawa in ba bindigar alawa a hannuna ko Ita ce kawai ko?
Bindigar ita ce.
To ni ma a haɗa da masu bindigar mu je, zan kuma bi su, billahi azim, don in kare ƙasata. Wallahi ka ji hannun rantse zan tafi, in an sa ni a ayarin zani, saboda ko ina zaune gidana akan gado sai na mutu wallahi. Kuma inda Allah ya rubuta min in mutu nan gurin zan mutu, ba zan tsallaka shi.
A ba dama ba a cewa.
To saboda haka Christopher Musa gani, a gaya masa gani, in ma ana ganin zai firgita 'ya'yan cikin gari ne lusarai waɗanda ba san ni na sha taka ƙaya ɗunɗu wallahi, in zauna in cire kuma in ci gaba da tafiya. Saboda haka wannan in ita ce dabararsa, in ita ce hikimarsa, in kuma ita ce za ta kawo sauƙi, gani na ba da kaina.
Ɗan auta, maganar tsaron nan wai a Najeriya, shin gwamnati ta gaza ne? Yanzu gashi an karɓo gawa an bar mai rai a can kuma tare suka tafi. Wai ina suke samun waɗannan saƙonnin ma a zo a ɗauki gawa a guri kaza? Ni na ɗauka za a mayar da hankali akan karɓo uwar, tun daga ga mai gidan ya rasu ɗayan ɓangaren. Ka san gwafa ce uwa da uba. Babbar gwafar rumfar ta faɗi. Na ɗauka sai a yi ƙoƙarin to yanzu abin da za a ba da uwar a taho tare da ita. Ko da ma gagawar a ba da uwar, na ɗauka ita mai ran za ta fi muhimmanci.
Na gode maka tuna min tambayar nan. Ka yi ta farko, Allah bai sa na ɗauko ta ba. Na farko, ya aka yi suka samu labari ya mutu?
To ni ma abin da nake.
Na biyu, ya aka yi suka san cewa ga abin da ya kashe shi bayan yana hannunsu kusan sati 2? Me yasa ba a yi ƙoƙarin karɓo shi tun kafin su kai ga yi masa illar da zai mutum ba?
Wa ya kawo gawar?
Ana aka
Daga ina aka ɗauko gawar? Ya aka yi aka anshi gawar? Wannan shine abin tambaya. Ko catapult suka sa danko suka cillo gawar ne ta shigo garin? Ko kawo ta suka ce ku zo ku ɗauka a wuri kaza? Akwai wani mutum da wata magana a gaban gwamnati ya maganan nan, ina ganin bidiyon ko jiya na kalle shi. Duk inda ɗan ta'adda yake, ya ce sun san inda yake, sun kuma san shi. To me rage mana? Na faɗa na sake faɗe, malam, gwamnati ta kasa, ba za ta iya ba. In kuma za ta iya, to tana yin kasuwanci da rayukan 'yan ƙasarta ne. In ba kasuwanci ba ne, in ba ta cin riba, in ba so take a yi ba, akwai wanda ya gagari gwamnati? Tambaya. Gwamnati, akwai wanda ya gagare ki? Na sha gani irinmu masu maganan nan, mutum yana gida, duk inda yake, in ya taɓa gurin da ba sa so, sai su zo su kama shi.
Har gida.
Har gida. Na sha gani waya ce wani mara kirki zai sata ya ɗauko ta da ko daga Abuja ya wajen Kano da ita ko wani abu. Kana zaune, in Allah ya ɗora kai ma mai son banza ne, ka saye ta, sai ga an zo an cafke kana zaune. Ya ake gane su? Ya ake ba a gane waɗancan? Live streaming suke yanzu fa, live streaming, live da network ɗin na ake amfani yanzu ba analog ba ne mu, muna digital ne system yanzu. Babu ta yadda za a ce ba a san ina suke ba, ba a san suwaye ba, an kasa ga haba.
Abin ba daɗi ɗan.
Haba, wato idan magana ta zo ta cushe, to kamar yadda ƙasar ruwa ya to da kwata ta cushe a cikin magudanin ruwa, ka san haka take tsaya. To haka maganganu suke ni a cikin raina a yanzu a cushe, har na rasa wacce zan ɗauka yin amfani da ita.
To Ubangiji Allah ya kyauta.
Amin.
Ɗan auta, kaga saboda yanayin lokaci, amma maudu'in yana da faɗi sosai.
Na'am.
Ina ganin lokaci sai mu kuma dawo mu ƙara nusawa a ciki, sai ka ƙara buɗe abin a faifai yadda ya kamata.
Allah ya yarda.
Masu kallon mu, kun ga dai yadda yanayin tsaron yake a Najeriya. Muna fatan Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya kama da ɗauki. Abin da wuya gaskiya, al'umma sun rasa ta ina za su fara. Gwamnati kuma ta ce tana yin iya yadda take yi. To muna roƙon Ubangiji Allah ya kama da ɗauki, musamman ma yadda ƙaramin ministan tsaro ya ce maganar tsaro a Najeriya sai Allah. To Ubangiji ka kawo mana ɗaukin wannan tsaron. Kada ku manta, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na Facebook Dimokuraɗiyya, ko kuma ku tafka muhawara a shafinmu na intanet www.dimokuraɗiyya.com.ng, da za ku iya samun wayanku da sai. Ga waɗannan akwai shirye-shiryen mu masu zafin gaske muke ɗora muku a shafinmu na YouTube Dimokuraɗiyya TV. Ga madadin shugaban gidan talabijin Dimokuraɗiyya TV Mustapha Haruna Khalifa, abokin aiki na Sada da ku Ismail, sai kuma babban bakon namu
Muhammad Dan Auta.
Shaba Abdullahi sunana, nake cewa sai an jima ku daga nan Dimokuraɗiyya TV.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa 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 ƙasa.